Ku fa farka, ku dawo da takardun tauhidi da littattafan tauhidi, ku ta karantar da mutane. An fara samun canjin abubuwa ba. Kar a zo a binne ka kana nufin gaskiyar kuma an binne. Shi jahili yana kafa hujja da jahilcinsa saboda bai sani ba. Ku koya mutane tauhidi, ku musu sharhin tauhidi da uslubi mai kyau da ya dace da hankalin mutane da zamani da lura da dukkan wata kalma da za ta iya ma kawo fitina ka nisance ta. Kai wa mutane sharhi mai kyau su san Allah ko ana dakawa a turmi. Amma matuƙar muka watsar da karantar da a wannan littafan tauhidi a majalisanmu da mumbaranmu, to wallahi aje a mana kabbaran sallar gawa guda huɗu ko bakwai ko tara. Ku farka a makarantun islamiyyunku, ku saka littafan tauhidi. Na gaya muku a cikin hudubar nan, tauhidi shine ke tsayar da ɗan adam. ‘Yan uwana, Allah ya kama wani lokaci, ina so a kula da wannan zancen, kuma saƙo ne nake isarwa musamman ga hukuma. Ita jayayya tsakanin 'yan bidi'a da 'yan sunna tsohon abu ne, ba yau aka fara shi ba. Ja in ja, wane faɗa, wane faɗa, ɗan sunna ya ce kaza, ɗan bidi'a ya ce kaza, abu ne tsoho tun kafin a haife mu, tun kafin masu mulkin mu su zo. Duk waɗanda suka yi mulki haka suka tarar da shi, kuma haka za su tafi su bar shi, sai dai kowa yana amfani da hikimomi da dabararsa, iya basirarsa a mulkinsa, iya da zai kwantar da fitina. Kuma jayayya ba fitina ba ce. Yanzu zo ne gama bayani na, kai kuma ka je kai naka, shikenan, mutane kuma ba su da alƙalanci. Da haka in dai Ahlus sunna zai magana, to ku dan bid'a sai ya karyata shi, kuma sai ya faɗi abin da ba shi ya faɗa ba. Haka kuma in dai dan bid'a zai magana ya sharhin bid'arsa, to shi ma Ahlus sunna sai fa ya nasa bayanin. To kowa ya bayanin sa, kara fitina. Mu fitinanci ba masu tashin hankalin ne ba masu, amma a sani ba za ka hana mutum ya faɗi abin da ya fahimta ba, matuƙar akan daidai yake. Musamman a lokaci irin wannan da ake cikin lokacin dimokuraɗiyya. Ba wani Ahlus sunnan da ya isa ya hana ɗan bid'a ya yi bayaninsa akan bid'arsa da ya fahimta. Dole ka bashi ya bayaninsa, wanda ya ga dama ya bi shi, wanda ya ga dama ya ce wannan shirme yake yi. Haka kuma babu wani ɗan bid'an da ya isa ya hana wani malamin sunna ya yi bayani akan sunna da tauhidin da ya fahimta. Idan wani ya magana aka ce ya kuskure, to a nemo masu ilimi, su ne za su tabbatar da ya yi kuskure ko bai kuskure ba, ba jahilan gari ba. Ka gani? Kar ku manta da wannan tarihin, ya ku masu mulki. Kar ku manta da wannan tarihin, ya ku masu sarauta, ya ku shugabannin gari. Kun ga masallatanmu daban-daban suke? To fahimtar addininmu ma daban-daban ne, kuma wa'azinmu ma daban-daban ne. To amma abin da ake so, kar a fitina. Kada wani ɓangare su yi ƙoƙarin tada fitina akan wani ɓangare. Kada wani ɓangare su ce dole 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 sai wani ya daina magana, dole sai wani ya daina wa'azinsa, alhali wa'azinsa akan alkitab wa sunna yake. Waye zai iya fassara abin da yake faɗa ba daidai ba ne? Masu ilimi. Duk lokacin da aka samu saɓani akan wani abu, to a bawa masu ilimi dama. Musamman Kano akwai masu karatu, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, ba sai shahararren malami ba, akwai masu ilimi masana. Sai a haɗa su a ce a buga karatu, a ɗauko abin da aka faɗa, a ɗora shi a mizani na ilimi, shin haka yake ko ba haka yake ba? Haka ake. Da haka ba za ka iya hana bambanci tsakanin masallacin wane da wane ba, da aƙidar wane da wane ba, wane ga abin da ya fahimta, wane ga abin da ya fahimta. Walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla.
Sako na farko kenan. Kuma haka abun yake tun asali. Wannan ya tafi wancan masallacin sallah, wannan ya tafi can. A son mu a haɗu, a fahimtar mu a haɗu, a haɗu akan me? Alkitabu was sunna. Wanda ya ce ba zai bi alkitabu was sunna ba, yanzu wani hadisin annabin ma yake zagi, kuma shi ma yana da jama'arsa, kuma ya fito ya faɗa, kuma ba wanda ya kare shi, ba wanda ya ɗaga mai kwali ya zanga-zanga a kansa. Ƙarara ya faɗa ya ce Sahih Bukhari bola ce. Akwai zagin annabi da ya wuce wannan? Bukhari, Muslim, Abu Dawuda da dabbobi suke sifanta su. Wannan ya shafi aƙidar mu, kuma an yi a ƙasar nan. Akwai zagin Allah da ya wuce wannan da zagin annabi da ya wuce wannan? Amma suna da yanci. A kiyaye, kar a yi fitina, kada a tada hankali. Ku kuma masu ilimi, masu mulki, ku zama kuna da basira. Ku gane fa mutanen da kuke mulka fa suna da fahimta ne daban-daban. Duk uban da, duk mai gidan da ya tara awaki da tumaki da shanu da raƙuma, ya san duk hankalinsu daban-daban ne fa. Da haka zai shugabance su a matsayin shugaba, kowa ya bashi me hakkinsa. Abu na biyu, maganar cewa blasphemy, zagin annabi, cin mutuncin annabi, don Allah jahilan gari ne suke iya hukunci su ce wane ya zagi annabi, ko malamai masu ilimi? Ba jahili a gari ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakin titi ba, masu ilimi. Da haka yau an wayi gari a garin nan so ake yi kawai shi son annabin wasu ƙungiya ne za su faɗi ga ma'anar son annabi. Duk abin da ka faɗa in bai yi daidai da fahimtar su ba, to ka zagi annabi. Wannan ko bai zai taɓa yiwuwa ba. Ba wanda zai zo ya farlanta mana, ya nuna mana ga yanda son annabi yake. Alhali mun saba da shi a aƙida, mun saba da shi a fahimta. Kuma ba wanda zai zo ya ɗauki maganar mu ya fassara ya ce mun zagi annabi, sai dai in ilimi ne ya tabbatar an zagi annabi. Mu muka fi kowa Ahlus sunna cewa abi annabi, wallahi tallahi. Mu sunan mu ma Ahlus sunna. Wani cewa ni ba Ahlus sunna ba, ni kaga ce ni Ahlus sunna ne. Mu ko wannan shine abun kwalliyar mu. Mu mabiya annabi ne. Kiran da nake wa al'umma, wane ya zagi annabi, wane ya ci mutunci annabi, wane ya bata annabi, wannan harkar waye kamata ya gane? Mai ilimi. Da haka lallai gwamnati ta ƙoƙari ta buɗe wata ƙofa ta tattaunawa, ta ba wa malamai dama su fidda wata doka, kar wanda ya sake ɗaga wani ya ce wane ya zagi annabi, a miƙa wa malamai masu ilimi, su ne za su ce abin da wane wane ya faɗa ya zagi annabi, a yi mai hukuncin zagi annabi. Mun yarda duk wanda ya ce, duk wanda ya zagi annabi, kowa ko a cikin mu kowa ne ne, a yanke mai hukunci. Mai zagin annabi sare wuyansa ake, kashe shi ake. Amma jahilai ne suke hukunci, alƙalai masu ilimi. To kar mu buɗe wannan ƙofan kawai idan mutum baya son ka a gari, kan sai je da ko magana sai ce ai ka zagi annabi, shikenan a zo a ta daga kwali ana ihu, ana jefa rayukan mutane a cikin haɗari a unguwanninsu, a titunansu. Wani jahilin in ya zo bai zai ma karanta me ya faru, bai zai saurari me aka faɗa ba, kurin su cewa zai ai an zagi annabi, wani ya zagi annabi, kawai sai ya kashe shi. Daga nan kuma an tada bala'i da musiba. Ku kula. Sannan abu na uku, duk abin da ya taso na addini to a bar wa masu addini. Duk abin da ya zo na harkar ilimi, a nemo ulul amri a cikin ilimi a basu, su je su ta buga karatu, su kwana suna bincike, a ɗebe su su bar gari su tafi wani guri a zuba littattafai a yi ta research, sai an fidda abin da yake na daidai na ilimi, ba kawai da molanka ba a yi hukunci da abin da jahilan gari suka faɗa. Kuma a yi ƙoƙari a nisantar da siyasa a cikin duk abin da ya shafi addini. Gwamnati ta kula da mulkinta da siyasarta, ita fa tana mulkan kowa ne. Kafirin da yake garin nan yana da haƙƙi akan gwamnatin nan. Da haka ita gwamnati fa tana mulkan mutane ne da yawa. Kada gwamnati ta yadda ta nuna ɓangaranci. Muna goyon bayan ɓangare kaza, ba ma tare da wani, ko a aikace ko kuma a bayyane. Kuma gwamnati ta yi taka tsantsan ga duk wani rikici da zai iya jawo wani addini. A bi hankali. Zaman lafiyan jihar Kano, Kwanciyar hankalin jihar Kano ya fi komai muhimmanci wallahi. Saboda ka yi amfani da tunani, a ajiye siyasa a gefe fa. A bawa ilimi hakkinsa. Kano Allah ya mana wata ni'ima. Duk yawanci jihohin nan na arewa, Kano ne fa take cikin jihohin da ƙarfe 2n dare za ka iya fita ka yawo wallahi. A Kano ne komin dare idan ka dawo baka jin shakka za ka shigo Kano. Kano akwai zaman lafiya. Yanzu shugabanni ba sa jin tsoron cewa wannan ni'imar da Allah ya mana ta zaman lafiya shine wasu suke hura wata wuta a gefe, a tada wani hargitsi da ya shafi addini don a haramta mana zaman lafiya, a kama kone-konen masallatai. Duk rikici in ya zo na addini ya fi komai illa. Ba za mu yi tunani akan ni'imar zaman lafiyar nan ba mu kwantar da hankali. Kuka sani ko wani abu ake shirya mana a hura mana wata wuta, a hana mu zuwa kasuwa, a hana mu zuwa masallatai. Jihar Kano fa a Najeriya tana daga cikin jihohin da tafi ko ina daɗin zama a arewa, da kasuwanci, da yalwa, da mu'amala, da hada-hada, da jama'a. Me yasa? Saboda akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ina jin tsoron kada a biyo mana da wata hanya da za a kawo mana rikici da zubar da jini da da'awar zan kashe wani, zan halakar da wani, abin bai zai yi kyau ba. Amma fa shawara na bayar kuma nasiha ne ga dukkan mu gaba ɗaya kuma al'umma, wallahi ku zauna lafiya. Wallahi mutane kar ku yadda da wanda zai sa ku rikici. Duk wanda zai tayar muku da hankali kar ku goyi bayan tashin hankali. Duk wanda zai hura wuta a kawo tashin hankali, wallahi tallahi ko a fili ko a ɓoye kar ku goyi baya. Mu dai za mu yi iya ƙoƙarin mu a matsayin mu na masu karantarwa a jihar Kano. Wallahi sai mun samar da zaman lafiya cikin taimakon Allah, kai ba Kano kaɗai ba har maƙotanmu. Kuna ganin barazanar da take fuskantar mu a jihar Kano. An yi kaza, kaza za a yi, ai masu kaza ma duk sun tare a gari kaza, ai kaza. Kano ko yanzu ta zama maɓoya gurin cin abinci, duk wanda ya tattaro abin da zai ci, ko mai gaskiya ko mara gaskiya, anan zai su katon gida. Ya zaman sa, ya shiga gari, ya yawo abinsa, ya saka solarsa, ya duk abin ba wanda zai taba shi. A garin nan fa za ka iya zagayawa ƙarfe 3n dare, wallahi sai ka je daga nan zuwa Dawanau ba kowa, daga nan zuwa Mariri ba kowa, daga nan zuwa Kwana Hudu ba kowa, daga nan zuwa Gwarzo ba kowa. Ɗan sandan ma ya san babu komai, ba wata damuwa, ya tafi gida ya kwanta lafiya lau. Sai Kano. To kada a buɗe mana ƙofar fitina. Kuma lalle gwamnati sai ta yi taka tsantsan, duk abin da zai kawo fitina da hayaniya to ai ƙoƙari a rufe shi ta hanyar amfani da ilimi, ta hanyar amfani da tunani, ta hanyar ba mutane haƙuri. Muna ba mutane haƙuri, ku kwantar da hankalin. Duk abin da ya zo insha Allah Allah zai kwantar da shi. Kuma insha Allah malamai suna ta ƙoƙari. In dai za a ba malamai haɗin kai, insha Allah za a samu kwanciyar hankali, za a samu nutsuwa. Amma a kula da waɗannan shawarwari za su yi mana amfani insha Allah. Allah ya ba mu ikon rayuwa akan Islam, Allah ya ba mu rayuwa akan musulunci, Allah ya ba mu rayuwa akan imani, Allah ka ɗauki ranmu akan sunna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa qumu ila salatikum.